والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 13 ga watan 12 shekara ta 2000 ta dubu ɗaya da a'a 13 ga watan 12 shekara ta 1423 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 14 ga watan 2 shekara ta 2003 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 113. Za mu tashi Kitabul Ayman wan Nuzur. Kitabul Ayman wan Nuzur, wato babban babu da yake magana dangane da nau'ika na rantsuwa wan nuzur da kuma nau'ika na bakance. Lafazin al-ayman jam'i ne na kalmar yamin, wanda al-yamin hannu, musamman kuma na dama. To amma sai ake amfani da shi ana nufin rantsuwa, saboda Larabawa sun kasance a da idan abokin zance zai yi rantsuwa ga abokin zancensa, sukan kama hannu su riƙe da juna, wannan ya miƙa hannun dama, wancan ya miƙo, su riƙe da juna sannan ya rantse. Daga nan sai aka mayar da rantsuwa aka ba ta sunan yamin, li'annaha tu'akkadu bi madd kullin min al-mutahalifayn yaminahu li sahibi, domin kowane ɗaya cikin masu rantsuwa guda biyu yakan miƙa wa ɗan uwansa hannunsa na dama. An gane ko? Yamin hannun dama ake da shi, amma sai zanto ana amfani da shi wajen rantsuwa. Idan an ce ayman, nau'ika na rantsuwa kenan. An gane ku? Annuzur kuma jam'i na annadru. Annadru kuma shine bakance, wato mutum ya wajabta wa kansa, ya tilasta wa kansa wani abu wanda shari'a ba ta wajabta masa ba, abin da an bar maka shi a buɗe a matsayin mustahabbi, kai kuma sai ka wajabta wa kanka shi. To wannan shine abin da ake kira da suna bakance. Annadru ɗaya kenan, annuzur ya zama jam'in sa kenan. Wato hadisan da ke cikin wannan babi za su magana ne akan matsaloli da suke da alaka da rantsuwa da kuma matsaloli da suke alaka da bakance. Ina fatan kun fahimta. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu adraka Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi rakb wa Umar yahlifu bi abihi فناداهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم، فمن كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullah dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu adraka Umar, manzon Allah ya riske Umar dan Khattab fi rakbin, a cikin wani ayari na matafiya. Lafazin ar-rakbu wato jam'i ne na rakib. Idan an ce ar-rakbu mahaya, wato imma mahaya dawaki ko mahaya raƙuma, wanda galibi a da da wuya ka samu mutum ya yi tafiya shi kaɗai daga wani gari zuwa wani gari, saboda tafiya ce mai nisa ta cikin sahara wanda ke cike da haɗari. Da haka har sai an samu wani adadi na matafiya sannan sai su gungu a naɗa madugun tafiya su tafi gaba ɗaya. To wannan shine ar-rakbu. An gane ko? Allah ya ce idza antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al-quswa war rakbu asfala minkum. Wato ayar da take magana dangane da gumurzun da aka yi a yaƙin Badar. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riske Umar dan Khattab lokacin Umar dan Khattab yana cikin wani ayari na matafiya, wa Umar ya halifu bi abihi. A wannan lokacin Umar yana rantsuwa da mahaifinsa. Wato wata magana ta hada tsakanin da abokan tafiya, sai ya ce ina rantsuwa da mahaifina kaza da kaza. Fanadahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya kira su, kira musu wayo dan ya faɗakar da su, ya ce da su: ala, ku saurara ku ji, inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, Allah ya hana ku rantsuwa da mahaifanku. Faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Da haka duk wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Kawo wannan hadisi a cikin babin rantsuwa, wato domin a nuna mana cewa ita rantsuwa ta ƙunshi al'amura kamar haka. Na farko, mai yin rantsuwa din. Na biyu, wanda aka yi wa rantsuwa din. Na uku, abin da aka yi rantsuwar da shi.
Na huɗu, abin da aka rantse din domin sa. Kaga bangarori guda nawa? Bangarori guda huɗu. Mai rantsuwa shine in ce wallahi kaza da kaza. Wanda aka yi rantsuwa kamar kai da nake ga labari ko nake son tabbatar maka da abu. Abin da na rantsuwa da shi, sannan kuma dan me na rantse? Dai in tabbatar da wani labari ko da in kore shi. Wallahi yau na je masallacin juma'a, wallahi yau wani bai je masallaci ba, dan me na rantsuwar? Abin da aka rantsuwa domin shi kenan. To wannan hadisi yana da alaka da ɗaya daga cikin bangarori, su ne abin da ake rantsuwa da shi. Ba ya halatta a rantse da komai a duniya sai da Allah. Ba a rantsewa da wani abin da ba Allah ba. Dole sai ba a rantse da suna cikin sunayen Allah ko sifa cikin sifofinsa. Ina fata kun fahimta. A nan gurin manzo Allah ce faman kana halifan falyahlif billahi. Duk wanda ya kasance zai rantsuwa to ya rantse da Allah, aw li yasmut, ko ya shiru. Sai wani ya zo ce bil aziz al Hakim. Sai wani ya zo ce bil jabbari. Sai wani ya zo ce bil muta'al. Kaga da al aziz da al Hakim da al jabbar da al muta'al dukkan su suna ne da Allah. Idan kun su ko kai ba. Kar ku manta manzo Allah ce man kana halifan falyahlif billahi aw bi yasmut, ko dai rantse da sunan Allah ko kuma ya shiru. Wanda shi yanzu da ya rantsuwa ya rantse ne da al-aziz ko al-hakim ko al-jabbar ko al-kabir ko al-muta'al. Haka da gaggawa ka sallama da kuma sai ba. Ashe manzo Allah ya kawo Allahu a nan gurin lafzul jalala dan shi ne mafi shahara cikin sunayen Allah. Babu sunayen da yafi Allahu shahara. Shi yasa sai manzon Allah ya kawo shi, ba wai dan cewa in ka rantse da wani sunan cikin sunayen Allah ba shi ba rantsuwar ka ba tai ba, tai. In ka rantse da Al-Aziz tai, in ka rantse da Al-Hakim tai, in ka rantse da Al-Jabbar al-Mutakabbir duk tai. Ah, manzon Allah ya rantse da sifa cikin sifofin Allah. An gane ku? Ya rantse da sifa cikin sifofin Allah ce la wa muqallibul qulubi. Na rantse da mai jujjuya zukata. Kaga muqallibul qulub da Allah yake nan. Kaga na aibu billahi. Da haka ake lafazin Allah da aka kawo a nan gurin ba a nufin cewa dole rantsuwa za ta taƙaito a kansa. A'a, an kawo shi ne don ya wakilci ne sauran asma'ullahi al-husna. Kowane suna cikin sunayen Allah da karanta da sunan zuwa ta yi. Haka kowace sifa tabbatacciya cikin Qur'ani ko hadisi ka rantsa da ita ta yi. Manzo Allah yakan ce billahi din rantsa da Allah. Yakan ce wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, na rantsa da wanda ran Muhammad ke hannunsa. Wallazi nafsu Abdul Qasim bi yadihi, na rantsa da wanda ran baban Qasim ke hannunsa. Duk yana nufin Allah. Ina fata fahimta. Da haka dai mutum zai rantsa da suna cikin sunayen Allah ko sifa cikin sifofinsa, ba zai rantsa da wani abu ba su ba. Ba shi halatta mutum ya rantsa da annabi cikin annabawa ko wani manzo cikin manzanni ko mala'ika cikin mala'iku ko sarki daga cikin sarakuna ko wani wani cikin waliyai ko wani Shehu cikin shehuna. Dukkan wanda mutum ya rantsa da shi ba Allah ba ya kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin li Abu Dawud, wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. A wata riwaya ta Abu Dawud da wannan sa'i ina Abu Hurairah radiyallahu anhu marfu'an: la tahlifu bi abaikum ولا بأمهاتكم ولا بالأنداد ولا تحلفوا بالله إلا وأنتم صادقون. من قال لك كركل أنت da mahaifanku maza, wala bi ummahatikum karku rantsa da iyayenku mata, wala bil andadi karku rantsa da gumaka. Lafazin al andad jam'i ne na kalmar niddu. An niddu kuma shine al mithlu wan nadhiru, wanda ya kama da kai. Gumaka an samu su suna al andad saboda kafirai suna kamanta su da Allah. Ma'ana sai su ɗauki wani haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah sai su bayar da wannan gumaka din. Kaga an sa su zanto kishiyoyi da Allah ko masu kamanceceniya da Allah, bayan ko Allah ta'ala ba abin da yake kama da shi ta kowace fuska, ko cikin ayyukansa ko cikin sunayensa ko cikin sifofinsa ko cikin wato ainihin cancantar ai masa bauta, ba abin da yake kama da shi subhanahu wa ta'ala. Laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir. Sannan wala tahlifu billahi illa wa antum sadiqun, kar ku rantsa da Allah sai in kuna kan gaskiya. Rantsewa da Allah bisa ga ƙarya to ya zama rashin ganin kimar sunan Allah din, domin akan yi rantsuwa ne da abin da ake girmama shi, to babu ko abu mafi girma saboda sama da Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Akwai wani hadisin daban daga Abdullahi dan Umar wanda manzo Allah ke cewa la tahlifu bi abaikum, kar ku rantsa da mahaifanku. Man halafa billahi falyasduq, duk wanda ya rantsa da Allah to yi gaskiya. In da ka ce wallahi to ka tabbatar gaskiya za ka faɗa. An gane ko?
Wa man hulifa lahu billahi falyarda, wanda kuma aka rantse masa da Allah to shi kuma yarda. In ya ce wallahi kaza, ya kamata kai kuma ka yarda. An gane ku? Sai manzo Allah ce man lam yarda billahi falaysa min Allah. Wanda bai yarda da Allah ba to ba ya tare da Allah kenan. Abin nufi, idan mutum ya rantse maka da Allah sai ka yarda da rantsuwarsa. Ba ka da halin da za ka karanta shi sai in ka ga wata karina, wata alama kwakwara ta zahiri wadda ke nuna ƙarya kan rantsuwarsa. Amma idan dai ba ka da wani abin da zai nuna maka yaudarar ka yake yi, ba ka da wani abin da zai nuna maka ƙarya yake yi, rantsuwarsa da Allah da ya maka a matsayin ka na mummuni ya zama tilas kai kuma ka yarda. Da rashin yardarka kai ma wani nau'i ne na rashin kimanta Ubangiji din da aka maka rantsuwa da shi ne. Ina fata an fahimta. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: يمينك على ما يصدقك به صاحبك. وفي رواية: اليمين على نية المستحلف. أخرجهما مسلم. Wani hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: yaminuka ala ma yusaddiquka bihi sahibuk. Rantsuwarka takan auka ne akan abin da abokin zancen ka ya gaskata ka da shi. Rantsuwarka za ta faru ne a gwargwadon yardar abokin maganarka da kai masa rantsuwa din. An gane ko? Ma'ana idan ka rantse akan wani abu daban kishiyar abin da wanda kai wa rantsuwa yake zato shi ka rantse, to niyyarsa ta fuskar rantsuwa ita ake kallo ba niyyarka ba. Ina jin ba ku fahimta ba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, al-yaminu ala niyyatil musta'lif. Rantsuwa ta kan faru ne gwargwadon niyyar wanda ya nema a rantse masa din. Wato yadda abin yake, ta iya wa in zo in yi da'awar littafin da ke hannunka na wani, mu je gaba alƙali, lallai littafi na mai wani ɗauka ya zo makaranta da shi. Me hujjar ka? Ba da wata hujja, lallai littafi na ne, amma ni ba da wata shaida lokacin da na ba shi ba wanda ya gani. Kana da shaida? An ce lokacin ba wanda ya gani, amma na tabbatar littafi na ne. Kai ba littafin sa ne ko ba nasa ba ne ba? Kace san ba littafin sa ba ne, littafi na ne. To annan shi yayi da awar littafi a kanka, bai kuma samu sukuni ya kawo shaida ba, kai kuma ka kore. To abin da za ka yi a yarda shi ne suka rantsuwa. Kai wanda aka yi da awar littafin da ke hannunka ba naka ba ne, kai kuma kace naka ne, ba kai inkari ba kenan, sai kai rantsuwa ka ce wallahi tallahi ba naka ba ne, nawa ne. To idan da zai zanto littafin nawa ne ka riƙe a hannunka, ka ɗauke shi ne don lura da cewa ka san shari'a babu shaida, yanzu ko an je wajen alƙalin in dai ba na kawo shaida ba, ba jira ya ƙwace a bani, kai kuma za ka iya rantsuwa ka fita. To da aka sai alƙali ne ka rantse bisa da cewa lalle littafin nan naka ne, ba na wanda yi da a wasu naka ne ka ɗauko ba, to sai ka rantse. To ta iya yiwuwa tunda ka san ba littafin ka ba ne, ka yi rantsuwa akan wani abu kishiyar wanda yake musu da shi, amma baka fito fili ba, sai kai tauriya, kai wayo. Alƙali ce yanzu littafin naka ne, kace wallahi tallahi nawa ne, a zuciyarka kana nufin takalmin da ke ƙofar masallaci. Ni kuma lokacin da ka rantse ina da niyyar ko rantse ne akan ne littafi, ko kuma sai ka rantse kan wannan takalmin. To da Allah zai kama ka kai da kai rantsuwa akan wannan abin da kai niyya ko akan ne wanda kai wa rantsuwa ne niyya? Akan abin da ne niyya za a kama ka, ba akan wanda kake niyya ba. Ina fatan bayyana. To da haka ko da mutum ya so ya magudi ya rantsuwa ba zai samu gaskiya ba, wani ne ya ɗauka wa kansa. Domin inda a ce an za a kama ka ne da abin da akan abin da kai rantsuwa akai, kana da wani laifi akan wannan rantsuwa? Ba ka da wani laifi, ka rantsa akan abin da ke gaskiya ne, ka rantsa wallahi tallahi na wani ni takalmin da ke ƙofar masallaci, sai da kai baka fito da shi ba. Ni kuma a zuciya nufin ka rantsa akan cewa wannan littafin naka ne. To kaga a nan wurin tunda ni niyya ta ita ce littafi ne nake son kai rantsuwa akai, kai kuma ka rantse kan wani abu daban, yanzu za a kama ka ne akan abin da na rantse. Rantsuwar ka ta zama ƙarya kenan ko gaskiya? Ta zama rantsuwa akan ƙarya, don haka ta zama yamini ga kenan, wanda aka ce saboda girman tasabburi su tafi buhatun nari, za ta tura mai ita zuwa gidan wuta. Ina ba ta fahimta. To kaga a nan gurin kenan rantsuwar da zaka yi tana da alaƙa mai ƙarfi da wanda zaka yi wa rantsuwa din. To amma wannan suka ce idan an nemi kai rantsuwar mai kai irin wannan rantsuwar shine laifin ke kanka. Amma idan ba a nemi kai rantsuwa ba fa, kafin a ce rantsuwa sai ka rantse.
Ana zuwa aka ce littafin da ke hannunka nawa yake naka ne? Aka ce a gaskiya wallahi na wani. Kai ka riga ka rantsa ba tare da alƙali ya ce rantsu ba. Lokacin da kace wallahi na wani, kana nufin abin nan na ɗazu takalmin ka da ke ƙofar masallaci. To a nan gurin ya rage matsala shine na wannan littafi kadai, amma rantsuwar ka ba za a kama ka da laifin ka rantsa kan kaza ba, dan ka rantsa kan gaskiya takalmin ka na ƙofar masallaci naka ne. Kuma kayan rantsuwa ne kafin alƙali ce rantsuwa, don lokacin da alƙali ce rantsuwa ya sa ka rantsuwa kan wani abu ne wanda dai shi ya sa ka rantsuwa. Idan ka akan wani abu nan za a kama kana kan ne abin da shi yake nufi. Amma yanzu ba shi ne muka ba, abokin nan kanka bai ne muka ba, alƙali bai ne muka ba, sai ka ga shi rantsuwa ta tauriya kafin a nemi kai. Ina fata an bayyana. To ka kaucewa wannan hadisin na dufa ta cikin rantsuwa da ake kira al-yamin al-ghamus, sai dai kuma ya rage haƙƙin ɗan uwanka da ke hannunka da kai rantsuwar wayo dan ka riƙe shi, shi kuma ne da an ji kiyama kai bayani kuma daban. Amma dai maganar rantsuwa wata kuma ka riga kauce. Ma'ana idan mutum ya fita cikin wurin ya shiga cikin wurin, idan ko mutum ya bai fita ba to kaga ya shiga cikin guda biyu kenan. Da ya rantsa an bar masa littafin dan uwansa, ga kuma abin da ya rantsuwa a kai kishe wanda aka yi rantsuwa ne a kai, can wurin ga laifin yin gamu, nan wurin kuma ga laifin ne ya ɗauki hakkin wani, kaga sai a tara masa zunubai guda biyu ranar tashin kiyama.
To malamin suka rantsa su biyu ba.
Ai na farko baya buƙatar rantsuwa, sai da ake buƙatar ya kawo, dan shi almudda'i ne, shi kuma na biyu da aka ce rantsuwa almudda'a alaihi ne. Maza Allah ya raba aikin kowa, al-yaminu ala al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara ko ala al-mudda'a alaihi. Na farko baya buƙatar rantsuwa, da wai sai da kawai yake buƙata. Wa alaikum salam.
Kamar ka yi masa karanta da wani kace wannan littafin ya rasa da Allah, wannan littafin na wannan ƙarya haka.
Idan alƙali ya san halayyar mutane sai ya masa kace ka rantsu da Allah wannan littafin da ke hannunka mai bakin mango wanda aka rubuta Bulugul Maram a bayan sa naka ne. Idan alƙali ya san wannan ƙwallon da mutane suke yi, ya halatta ya sake aka haka da abin su haƙƙi dan ƙoƙarin tabbatar da haƙƙi. Da yake akhrajahuma Muslimun, wato waɗannan hadisi guda biyu, da wancan na Abu Huraira yaminuka alama yusaddiquka bihi sahibuka, da kuma wannan riwaya a wata riwaya da yake al-yamin ala ibn Salim akhrajahuma Muslim, da wannan Imam Muslim ya rawaito su duka hadisan guda biyu. وعن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فكفر عن يمينك وأت الذي هو خير، متفق عليه. وفي لفظ للبخاري فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك. وفي رواية لأبي داود فكفر عن يمينك ثم أت الذي هو خير، وإسنادهما صحيح. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdurrahman ibn Samura, Allah shi kare da gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan halafta ala yamini, idan kai rantsuwa kan wani abu ne rantsuwa, fara'aita ghayraha khairan minha, sai kaga bari wannan abin shi yafi alkhairi sama da yinsa, fa kaffir an yamini, to sai kai kafara game da rantsuwarka, wa atil ladhi huwa khair, sai ka zuciya abin da yake na alkhairi din. Abin nufi kai ne ka rantse kace wallahi tallahi ba zan baiwa wani, ba zan sake baiwa wani a littafi na ba. Sai daga baya kuma sai ka ga cewa in fa ka ba su alal littafin nan ya karanci wata mas'ala, kana da lada cikin abin da ya karanta, daidai da kaya da ilimi, domin wanda ilimi yana da matakai daban-daban. Ga shi kuma da kayan zuwa cewa ba za ka ba shi ba, daga baya sai kai kana kwaɗayin wannan ladan na ka ba shi aro, to me za ka yi? Sai ka ba shi, sannan kuma sai ka fara rantsuwarka. Haka inda za ka rantsu cewa sai ka yi kaza, sai kai kuma yin kaza ɗin nan barna ce, to mafi so shine sai ka haƙura kar kai wannan barna, sai ka fara rantsuwarka. Ina ba da kuma ita. Wato kar mutum ya rantsa zai wani abu kuma ya ga barin sai fa alkhairi, ya ce ana riga na rantsa cewa ba zan yi ba, zan yi, dan haka sai na yi. A'a, ya bar shi din tunda barin sa shine alkhairi, ya ka fara rantsuwarsa. Har kuma kuna cewa rantsa cewa ba zan yi abu kaza ba, daga baya ya fahimci cewa yin sa shi ya fa alkhairi, kuma ya zo na kafa hujja cewa ina riga na rantsa ba zan yi ba. A'a, yi din wannan abin sannan ya ka fara rantsuwarsa. Abin da hadisin ke nufi kenan. Ma'ana dai kar ka mayar da rantsuwa ta zanto wata katanga da za ta hana ka aikata alkhairi. Kar ka mayar da rantsuwa ta zanto wata dama ta aikata wani abu na sharri, ko alama bai halatta kai haka ba. Shine yake wasu lafazin a wani lafazin daban ya ce fa'ati alladhi huwa khairun mukaffir an yaminik, wato ka je wa abin da yake shine alkhairi kuma kai kafara rantsuwarka. Wa fi riwayatin Abi Dawud, a wata riwaya ta Abu Dawud, fa kaffir an yaminika thumma ati alladhi huwa khair, kai kafara rantsuwarka sannan ka je ka zakewa abin nan da yake shine alkhairi din. Wa isnaduhu ma sahihun, isnadin hadisan guda biyu, wancan na Na riwayar Bukhari da kuma wannan wanda yake riwayar Abu Dawud, wato dukkanin su kowanne sanadin sa sahihi. To a nan gurin malamai suke kawo wata matsala. Ni ne na rantsu ba zan yi wani abu ba, sai kuma daga baya na ga yin sa shi ya fa alkhairi. An yadda cewa zan yi shi kamar in yi kafara. To shin sai na je na wani abin sannan daga baya in yi kafara, ko ya halatta in yi kafara tun ma kafin in yi gado, tun da na tabbatar cewa na warware rantsuwa ta?
Muna ganin riwayar guda biyu.
Misali, an yi ni zan je wa'azi yau da daddare, misali bayan sallar isha'i, an zan ce kai wallahi ni ba zan je ba, ba wani dalili, kawai ba zan je ba, wallahi ba zan je ba misali. Daga ba sai tunani daga a duk kalma ɗaya da zaka faɗa wa wadansu al'umma su amfana da ita kana da lada. Sai na zama sai kawai na yanke zan je. To zan yi kafara ne tun daga yanzu kafin lokacin zuwa wa'azi yayi, ko zan bari sai na je wa'azin kamar gobe ko jibi sannan in yi kafara? Kun fahimci misali? Eh? To kowanne kai yayi. Asalin zahirin hadisin ba yana nuna ka iya yin kafara tun kafin ka je kai abu. Tun daga sai abin da manzo Allah ce fa kaffir an yaminik, yi kafaran rantsuwarka, thumma atil ladhi huwa kai, sannan ka ga cewa abin da ke shine alkhairi ne wanda da ka rantsa ba za ka yi ba. Yi kafara sai kai kayanka. A taƙaice dai kana da dama, in ka ga dama ka bari ka yi abin sannan ka yi kafara, in ka ga dama ka yi kafara sannan ka yi kai abin. Hikimar yin kafara kafin ka abin, tun da dai a zuci ka riga ka warware rantsuwarka, ka fasa, shikenan hukuncin kafara ya hau kanka tun kafin ka je kai. Ba ka yi kafara din yau. Hukuncin bari sai ka gama, wato hukuncin bari sai ka gama, wannan ya fi fitowa fili cewa abin da ka rantsa da za ka yi ba yau ga su kayi su, ko tun da ko kayi su kenan ka warware rantsuwarka, tun da ko ka warware rantsuwarka kafara ta kama ka. Ciki da duk abin da mutum ya cikin guda biyun yayi. Ina fatan kun fahimta. Na'am.
Kamar irin wannan rantsuwa wanda mutum ya tara su da yawa. Irin wannan wanda za ka yi kafara ne.
Eh.
Mutum ya tara su da yawa. Saboda rashin sanin mahimmancin abin ko kuma hausin ne da wannan abubuwa na mana. To idan mutum ya zo zai kafaran nan, zai kwatanta ne ko ne guda ɗaya zai zama ya ɗauki wancan na baya.
Idan mutum ya walwale rantsuwa daban-daban a lokuta daban-daban har suka taru da yawa, idan ya tashi yin kafara, ba wai kafara ɗaya ba a madadin dukkan waɗannan rantsuwa, kowace zaman kanta take sai mata kafara ta.
Zai san adadin su ba.
In bai san adadin su ba, sai ya adadin da yake ganin ya fita daga cikin kokonto. Yana tunanin kila biyar ce, kila shida ce, sai shida. Sai kafara ya har guda shida don ya fita daga cikin kokonto, saboda da ma yuruka ila ma la yuruka. Ku gane ita kuma rantsuwa kala uku ce dama. Guda biyu ba a yi musu kafara, guda ɗaya su ake kafara. Su guda biyu da aka ce ba a yi musu kafara, ɗaya ba ta da laifi, ba kafara sannan ba laifi. Ɗaya kuma tana da laifi, ba kuma kafara da za ka yi. Girman laifin ta ne ma yasa kafara ba za ta warware maka matsala ba. Rantsuwar da ba ta da laifi babu kafara a kanta ita ce nunan lagawi, wato rantsuwa ya sashiyar rantsuwa. Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa, rantsuwar da baku kulla ta a zuci ba, baku kulla niyyar ta a zuci ba. Ummu Aisha ta fassara abin da ake nufi da yasasshiyar rantsuwa, wato ka kaulika la wallahi ba la wallahi. A cikin zance yawanci mutum yakan yawan rantsuwa, kai wallahi wa an yi kaza, kai wallahi wa bazan yi kaza ba, kai wallahi kaza kaza kaza. Irin wannan rantsuwar da take yawan gudana akan harsunan mu cikin mu'amalolin mu, shin muna kullum niyyar yin rantsuwa a zuci? A ta riga ta zama baki, ta riga ta zama akan harshen mu tana yawan gudana. To irin ce Allah baya kawo mutum da ita. Haka Ummu da Aisha ta fassara ne. Za ga irin wannan rantsuwa tana gudana a bakunan da dama daga cikin musulmi, a wani lokaci har ma waɗansu wanda ba musulmi ba da cakuɗuwa ta suka cakuɗu da musulmi, sai da musulmi ya ce wallahi kaza za a yi, wallahi ba za a yi kaza ba. Yau da gobe ne ya saba, amma ba dan ya imani da Allah ba irin yadda kake imani da shi, ko ba haka ba? To irin wannan ita ce nuna lagawi wanda ba a kama mutum da ita. La yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi amanikum, Allah baya kama ku da ita, ba da bai wajabta muku kafara ba, ba kuma zai dora muku laifi a kai ba. Sai dai abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya sabawa bakinsa, ya sabawa harshensa, tsarkakuwa daga irin wannan rantsuwa din. Waɗansu da cikin malamai suka fassara yaminin lagawi cewa shi ne ka rantse bisa ga zaton abu, sai kuma abin ya bayyana kishi ne da ka rantse. Kamar yanzu kana zaune a ƙofar gida, sai wani yana cewa mai gidan nan yana ciki, kai ka ga lokacin da ya shiga, sai ka ce yana ciki. Sai da Allah ku ce wallahi yana ciki. A ce ba ku sani ba, ka tashi za ka je ka za ka ga masallaci, shi kuma ya fita. Yanzu ka rantse ne kun yana ciki, ba ka da masaniyar ne fitarsa.
Ko ka rantse kan baya cikin ka ga fitarsa, ba ka da masaniyar shigarsa. To duk irin wannan rantsuwar malamai sun fassara ta cewa tana cikin yamin labai, ba a sa mutum da laifi da ita kuma babu zunubi a kanta, ba kafara, sannan ba za a sa mutum da laifi a kanta ba. Wannan duk ita ce nau'in rantsuwa ta farko. Nau'in rantsuwa ta biyu ita ce al-yaminul munaqada. Al-yaminu al-munaqada, rantsuwar da aka kulla niyyar ta a zuci. Kamar mutum ya rantse cewa ba zan yi wani abu ba, wallahi ba zan yi kaza ba, wallahi ba zan je wuri kaza ba, a zuci ka ne ya ce rantsuwa. To kuma daga baya sai ka je, ko daga baya sai ka aikata wannan abu, ka fara ta kama ka. Ko ka rantse wallahi sai na yi kaza, daga baya kuma sai ka zo baka yi ba. To kaga a nan gurin tunda ka kulla niyya a zuci yanzu kuma baka yi ba, ka fara ta riga ta kama ka. Wannan ita ce al-yamin al-munaqada. Kafara ta kuma mutum zai ne ɗaya daga cikin al'amura guda uku, sai da miskinai guda 10, ko yi musu tufafi, ko yantar da baiwa mumuna. Idan mutum ya ce da miskinai guda 10 ba yi ne, sawa'un ka ba su abincin da su su dafa ko kuma ka kai musu tufafi, tufafi kuma irin tufafin da ya halatta in sun sa sa iya yin sallah da shi. Wato ba lallai ba ne sai ka musu kamilin tufafi. Domin da aka ce kamilin tufafi, kaga da riga da jamfa da wando da hula a ƙasar Hausa shine kamilin tufafi. To ba za a ce sai ka musu wannan ba. Idan mutum ya sallah da dogon wando da jamfa kansa ba hula ba babban riga, ta yi goma ba. A ce idan ka musu riga da jamfa duk suka yi. Ko idan kowa daga cikin su doguwar riga, ko da ba wando, in mutum ya sa doguwar riga wanda har ta wuce gwiwarsa, kage kuma ta yi. An fahimta ko? Ko kuma wato in ka bawa mummuni. Waɗannan al'amura guda uku an baka zaɓi ne, ko wancan ko wancan ko wancan. Idan ka kasa yin ɗaya daga cikin su, to sai ka azumin kwana uku. Azumi na kwana uku. Ba ka zuwa da yin azumi sai in ka kasa yin ɗaya daga cikin waɗannan al'amuran guda uku. Matuƙar za ka iya yin ɗaya daga cikin su, sai ka ƙi kai azumi, to ka fara ka ba. Dan Allah ya farka sai in ka kasa yin su za ka yi azumi. Ubangiji ta Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtum al-ayman. Allah na kama kuna da abin da kuka kulla na rantsuwa a zuci. Fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin. Aw ya ana fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsat ma tut'imuna bihi ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga da wannan guda uku, it'amu asharati masakin aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, an kawo da lafazin aw aw dan nan ne zabi, ko wannan ko wannan ko wannan. Sai kuma Allah ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, wanda ya kafa yin daga cikin wannan sai ya azumin kwana uku. Ma'anar yanzu shine wanda zai iya yin daga cikin sa ba zai azumi ba. Da ya ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, sai ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. To kaga wannan ita ce al-yamin al-munaqada, wanda idan mutum ya kulla rantsuwa din yayi nufin rantsuwa a zuci, to lalle ne abin da yake ba zai yi ba yayi, idan yayi rantsuwa ta kama shi, abin da yake zai yi in bai yi ba rantsuwa ta kama shi, dole sai yayi kafara. Daga nan sai ta uku al-yamin al-ghamus. Al-yamin al-ghamus mutum ya rantsa akan ƙarya. Bambancin ta da al-yamin al-munaqada, ko wace kullu rantsuwa ce a zuci dan kayan ne rantsuwa. Sai da al-yamin al-munaqada wanda ake kafara ka rantsa dangane da wani abin da zai zo nan gaba. Wallahi zan yi kaza, wallahi ba zan yi kaza ba. Wato zan yi kaza daga nan zuwa anjima ko gobe ko jibi ko shekara mai zuwa. Ba zan yi kaza daga nan zuwa anjima ko gobe ko jibi ko shekara mai zuwa. Kaga ita tana da alaƙa ne da mai da zamanin da ke tahowa. Amma al-yamin al-ghamus ko tana da alaƙa ne da zamanin da ya wuce. Ba ka yi abu da ranka ka ce wallahi na yi. Kai kuma zuwa tambaye ka ce wallahi ban yi ba. Kaga ka rantsa da akan abin da ya riga ya wuce. Saboda haka in mutum ya rantse akan abin da bai yi ba, ya rantse cewa ya yi, bai gani ba ya rantse cewa ya gani, bai ji ba ya rantse cewa ya ji, kaga ta zama yin ga kenan. Rantsuwa akan ƙarya. Lokacin da ya rantse din ya san abin da yake rantsuwa kai ƙarya ne. To kaga wannan wato saboda muninta, saboda hadarinta, kafara ba ta kankare zunubinta. Abin da ke kankare zunubinta shine tuba tawbatan nasuha. Tuban da za ta ƙunshi nadama da dana su ne kan abin da kai. Tuban da za ta ƙunshi kudurar niyyar ba za ka sake yin wannan laifin ba.
Ita ce kawai za ta warware maka matsalarka. To wannan sune nau'uka na rantsuwa guda uku. To kaga nan gurin kullu babul ayman, akan kulle kitabul ayman a cikin littattafai na fiqh ko na hadisi domin bayanin duka nau'ukan rantsuwar guda uku. Sai dai malamai sukan zuba hadisan, kai kuma ka ga wanne ne ya dace da al-yaminul munaqada sai ka sa shi a ciki, wanne ne ya dace da yaminul lagawi ka sa shi a ciki, wanne ne ya dace da kuma al-yaminul gamus kuma ka sa shi a ciki. Yanzu wannan hadisin da muka karanta ne cewa wa idza halafta ala yaminin fara'aita ghayraha khayran minha fakaffir an yaminik wa ati alladhi huwa khayr, wa fi lafz al-Bukhari fa'ati alladhi huwa khayr wa kaffir an yaminik, wa fi lafz Abi Dawud fakaffir an yaminika thumma ati alladhi huwa khayr. Duka hadisin na magana ne akan nau'in rantsuwa guda ɗaya. Wacce ce magana akai, al-yamin al-lagawi ko al-yamin al-ghamus ko al-yamin al-munaqada? Al-yamin al-munaqada dai ita ce ake wa kafara. Kaga hadisin wannan ya nuna mana haka. Idan mun je gaba kuma za mu ga hadisan da za su shiga ɗaya daga cikin nau'ikan rantsuwa ɗin guda biyu da suka rage. Na'am.
Wani wajen samun a samun bakin nan. Don mutum ya dafa abinci wurin da sun goma za su ci.
Eh.
Sai sun kira su suka ci.
Yayi. Shi yasa ne ko ka ba su da farko ko da wanda wanda kai yayi. Ba wai lalle ne sai ka ba su ɗaya ba, in ka dafa musu su goma suka zo suka ci gaba ɗaya shikenan. Ba wai sai ka ba kowa nasa a kwano ya tafi ya koma gefe guda ba. Na'am. Abincin yini. A su ne ba zai wadatar ba, sai abincin yini. Abincin yini ko shine ka ba da abincin safe da na rana, shine abincin yini. An gane ko? Ai ba za a yanzu misali sai ka zo ka ba mutum yawan abincin da zai iya ci sau biyu a yini din, ya ci shi da safe ya ci shi da rana duk bai kare ba, kar ka fita. Ina fata an fahimta. Ka kimanta gwargwado yadda kake ganin ya isa, shi ke ya riga da ka fita. Ba zan ce bai dole sai da safe ka kira su ka ba su karin kumallon safe, da rana ka kira su ka ba su abincin rana.
Ai shi wannan haka yake.
Ba lalle ba sai kai haka. Za ka iya yin haka ɗin idan haka ka zaɓa. Za ka iya kintatar menene abin da zai isa mutum sau biyu a yini, ko kuma abin da in ya ci a wannan yinin daga nan har rana ta fara ba zai buƙaci komai ba, sai ka ba shi wannan abin da zai ishe shi haka lokaci guda ya yi. Yanzu misali hankali ba zai karɓa ba da safe sai ka bai mutum cikin kofi guda da kosai guda biyar, ka ce wannan ya isa abincin safe abincin rana, hankali zai karɓa wannan? Ba zai yiwu ba. Kamar dan ka bai mutum koko da kosai kuma gefe guda ga masa ita ma da kosai kuma duk ka haɗa mutum ga masa ko da ga na ko da ba ka ba shi guda biyu ba, ya shi ne yanzu ya bari wannan sai an jima ya koma kuma ruwansa. Ina fata kun fahimta. Kar ku tsayar da abin nan da wannan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من حلف على يمين فقال إن شاء الله فلا حنث عليه. رواه أحمد والأربعة وصححه ابن حبان. وانا حديث عن كربونة عبد الله بن عمر الله تعالى الدار عبد الله بن عمر يقول النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حلف على يمين، wanda ya rantse kan wani abu ne da rantsuwa, fa kana sai sai in sha Allah, in Allah ya so, fala huta alaihi. Wannan babu wani warware rantsuwa a kansa wanda kafara ke biyo baya. Eh, ni sai zan baka kyautar littafi da ce wallahi zan baka gobe idan ka zo insha Allah. Sai ka zo ba su ba. Akwai kafara gona? Inda ka ce insha Allah. Babu ta kafara a kanka. Domin lafazin insha Allah ya riga ya ce ba kafara. Ya rage ne dan dawa ka faɗi insha Allah dan yaudara, kuma Allah ya sani sai a kama ka da laifin yaudara. Ai Allah ya san komai, inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah masanin abin da ke cikin zukata ne. Yawanci dan adam idan ya samu wata kafa sai ya ƙoƙarin ya wasa da ita dan ya ja hankalin wani ko dan ya yaudare wani. Allah ya riga ya sani, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ubangiji ya san ha'incin ido, sannan ya san abin da zukata ke koyewa. Lokacin da ka rantse, in rantsuwar gaske ce kayi ne dan saboda ka kaucewa kanka kafara, ko da za ka samu wani abu na hadarin ka kasa suka alkawari, to wannan Allah ya sani. In kuma dama kai ne tun farko don yaudara, kuma Allah ya sani. Allah zai mu'amalance ka gwargwadon niyyarka, inna mal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wato kenan idan amfanin faɗin insha Allah a wurin bawa mummuni, saboda cewa zan yi kaza gobe ba ka da iko a kansa. Shi yasa insha Allah din take da muhimmanci. Kar dan saboda rashin tabbata ka kifa da insha Allah, ya ce ka faɗe ka wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi bi aqrab min hadha rashada. Wannan insha Allah din kuma lallai ne ta zanto muttasilatan bil yamin. La budda an yakuna qawluka insha Allah muttasilan bil yamin. A hadan guda suka da rantsuwa din.
Abin nufi, kar in ce wallahi gobe zan yi kaza, can bayan minti 2 sai ce insha Allah, ko bayan na tashi daga nan sai na tana a himma insha Allah, sai ce insha Allah. To wannan insha Allah za ta yi amfani wajen wala ta kullun da sai in ne fa da zai gadar illa insha Allah, tunda Allah ya zikr rabbaka idza nasit. Amma ba za ta yi amfani ba wajen in yaki ba da kafara, ba za ta tura bin kafara ba, dan insha Allah wanda ke tura bin kafara yanzu sai tana hada da mu da rantsuwa din, a hada suke da juna bidon fasilin bainahuma. Amma idan an samu wani abin da ya shiga tsakani na larura, wannan duk bai hana ta yi tasiri wajen rashin kafara ba. Kamar misali ce wallahi ba zan yi kaza ba, wallahi gobe zan yi kaza, kafin sai insha Allah sai aka shawara ta zo maka, sai gama aka shawara sa ɗaya biyu uku sai ne ce insha Allah, wannan duk sun haɗu da juna. Ko ya rantsuwa kafin sai insha Allah tare ya zo masa, in ya gama tare sai ce insha Allah, wannan duk babu komai. Ko ya gama rantsuwa wani yake cewa assalamu alaikum, sai ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, insha Allah, wannan duk fasin ne wanda yake makusanci, dan haka wannan babu ba zai yana nan wajen tasirin sa cewa idan baka yi abun ba insha Allah din za ta taimaka wajen kafara ba za ta hau kanka ba. Amma matuƙar an ɗauki lokaci sannan ka ce insha Allah, to ba za ta yi maka tasiri ba wajen hana faruwan kafara a kanka. Wato kaga amfanin fa da insha Allah din kenan. Fala hinsa alaihi, babu walwalar rantsuwa a kansa. Alhins shi ne walwalar alkhulfu fil yamin kenan. Rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahahu Ibn Hibban. Wa anhu radiyallahu anhu qala, an karɓo dai daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare da gare shi, ya ce kana bi yamin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, rantsuwar annabi ta kasance so da dama yakan ce la wa muqallibul qulubi. Idan ka sai an yi kaza sai Allah ce la ba ai ba, wa muqallibul qulubi, ina rantsuwa da mai sarrafa zukata. Taqallibul qulubi a nan gurin ba wai cire zuciya daga nan gurin akwai ta ba, a canza halinta, canjuwar ra'ayi a cikin zuciya ɗaya. Kaga mutum yana son abu yau gobe kuma baya son shi, yana kin abu yau gobe kuma yana son shi. Canjuwar tunani, canjuwar ra'ayi a cikin zuciya, Allah nake tantance mutane tunani a cikin zukatansu, shi ne muqallibul qulub. Amfanin kawo wa muqallibul qulub a nan wurin, wato dan a nuna mana ashe yin rantsuwa da billahi ba lalle ba ne, ka iya cewa billahi, ka iya cewa tallahi, ka iya cewa wallahi, kuma ka iya cewa wa muqallibul qulub. Ina fata mu fahimta, dan da kuma dan Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما الكبائر؟ فذكر الحديث وفيه اليمين الغموس، وفيه قلت: وما اليمين الغموس؟ قال: التي يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها كاذب. أخرجه مسلم. وانا حديث عن كذب عبد الله بن عمرو بن العاص الله شكاره الدعبري ya ce ja'a arabiyyun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mazaunin karkara ya zo wajen manzon Allah, fa kale ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, mal kaba'iru, menene manyan laifuka? Fa zakar hadith, sai manzon Allah ya ta kidaya masa abin da ake kira manyan laifuka. Wa fihi, a cikin hadisin sai ya lissafa har al-yamin al-ghamus, daga cikin al-kaba'ir akwai al-yamin al-ghamus, rantsuwa ta ƙarya. Wa fihi, a cikin hadisin qultu, shi Abdullah bin Amr bin al-As ya ce sai nace da manzon Allah, wa man yamin al-ghamus, me ce ake kira al-yamin al-ghamus? قال كما قال الله في التي يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها كاذب. Ita ce rantsuwar da mai ita ke cin dukiyar ɗan uwansa musulmi alhalin yana ƙarya, wato ya rantsu da ƙarya a ɗauki haƙƙin ɗan uwansa a bashi. Ita ce alamun da gamus, wato rantsuwa ta ƙarya kenan. Malamai suka ce sun yi bil gamus domin lafazin sa fa'ul ne na gamus. Gamsu sai shi ne abun yadda abu cikin abu. Sun yi bil gamus li'annaha tazmisu sahibaha fil ismi aw fil nar. An ce mata alamun gamus dan tana dulmiyar da mai ita cikin kogin laifi ko ta dulmiyar da shi cikin wuta a ranar tashin kiyama. Allah tsare. Dan rantsuwa ce da Allah bisa da ƙarya. Ka ko irin wannan suna nan da yawa a yanzu. Mutum ya rantsa akan abin da yake ya san ƙarya ke. Akwai ta cikin 'yan kasuwa, akwai ta cikin 'yan siyasa. Mutum ya rantsa, ɗan kasuwa zai rantsa abu kaza ya sayi shi kaza, ya rantsa ya ce wallahi ko ni ban sayi shi kaza ba. Ko wani abu ba. Ka sai abu ya sa maka sunan dala 1,100 da ka ta 900, ya rantsa ya ce wallahi ko kuɗin ban bai ba in na sayar maka haka. Bayan ko tunan yadda kuɗin sa riba ce da ka ɗora kai kaɗai ne. Amma tun da kai ustazi ne ka zo ya haka sai rantsa maka da Allah dan ka yadda. Wannan abu ne mai sauƙi a wurin mutanen ba yanzu. Wallahi har wata damfara da na gani a wata kasuwa a Kano. Wato mutanen da suke sayar da kayayyaki haka iri ɗaya.
To suna lura, suna duk kowa kan sun tafi rumfarsa a buɗe, amma galibi sai in ba su riƙe sai a taru a ƙofar rumfar mutum ɗaya ana ta hirar duniya da harbashi da shirme iri iri. To idan ka zo za ka yi sayayya suna kallon ka wani iri da kai, su mutanen cikin su akwai kowane kalar mutum. Akwai mai gemu da saje su, so idan an ka taho da gemu da saje, ko kan wanda ka shiga na mara gemu ne wanda zai zo maka shine mai gemu da saje din, kuma ya maka sallama assalamu alaikum. Sai kuma da sabon shiga ga dangi. Saboda haka sai ka ɗauko maka zaka abu kaza mai kira sai ai da ma tun da dai Allah ya sa dan wani Allah so ba sai maka. Kaga duk abin da ya faɗa ma zaka yadda. Dan kaga Allah mai gemu tare da shi kuma mana sa naka. Idan kuma sai ganka baka da gemu dan duniya ne, to kuma akwai irin wanda ba su da gemu din. Idan kuma bayan baka da gemu kana da gashin baki, kuma akwai wanda ba da gemu kuma da gashin baki, shi zai je tare ka. Wallahi na gansu da ido na a wata kasuwa kan haka suke har kwanan gobe dan damfara. Abin da ake sayar da shi 500 sai su maka maka shi 900, 800, sai ka je ka tambaya da sauran sai ka sha mamaki. Mutum ya maka rantsuwa da Allah akan ƙarya. To ya zama ita ce ƙarshen yaudara. To kuma babu yanda za a yi mutum yana haka cikin kasuwa Allah ya sa masa albarka. Albarka ba za ta samu a cikin zuciyarsa. Zai yi samu ta amma zai gina ta kusa ya rasa ake shi kashewa. Kamar suna masa ta yake. Ba abin da zai iya kullawa. Haka yake cikin kunci, ba bambanci tsakanin jiya da shekaran jiya da yau ɗinsa. Saboda ba albarka maka ba. Mutanen abin da suke so abu da yawa sai ba abu mai albarka ba. Shi ko ka samu kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Allah tsare. Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ne. To kuma akwai waɗanda suke zuwa, akwai wata kotu da aka nuna mana a Kano wanda aka ce akwai mutane suna da gindin bishiya ko suna kotu, kamar ga kotun nan ga mutane a gindin bishiya sun kafa wata daba ta gida. Sai wani ke kan kafa aikin wannan mutane ce a'a. Yace so aikin su idan ka je ka ga dubu wata tsiya, idan ka zo kotu ka samu alƙali sai ka zo nan cikin su a samu wanda zai maka shaida ka biya shi. Ya je gaba alƙali a bashi ko Qur'ani ne ya rantse. Gwargwadon yadda ya sama kuɗin shaidan, gwargwadon ta'addancin da kai. Ya san me za ka samu. Idan kayan wani ka ɗauka, gwargwadon kimar wannan kuɗin da tsadar sa, gwargwadon yadda zai ga ko raba daidai cikin wannan abin, ko ya samu ɗaya bisa ukun sa. Akwai lokacin da za su rantse kan 700, akwai lokacin da za su rantse kan 1000, akwai lokacin da za su rantse ba sai ya kai 10,000. Ba su taɓa ganin ka ba sai a nan. Amma ka lale ka biya su sun karɓa, sai kawai su shigo kotu su rantse, sai su ƙi muna nan da mu aka yi kaza a rana kaza da watan kaza lokaci kaza, in ma sai ga damar su kuka. Wato in Allah mutanen mu yana da yawa wallahi. Ai duniyar da masu suna da ban mamaki, mutane suka ɗauka kamar sun ɗauka tashin kiyama nan ba gaske ba ne ba. Ina jin sun ɗauka da wasa ake ne, ko kuma dai suna ganin akwai da za su fita, ko da wani ya ce mun ba wai sun ɗauka ba da wasa ba ne ba. Sun da ba shirka bace ba kafirci ba ne ba. Ai wannan jahiltar Ubangiji ne mutum yake faɗin wannan magana. Daidai da azaban kabari manzon Allah ke cewa ba dan za ku daina binne ƴan uwanku ba da na roki Allah ya nuna muku azaban kabari. Amma manzon Allah ce wallahi da kun ga azabar da ake yi cikin kabari da ba wanda zai bi dan uwansa ya mutu ya kashe binne. Dan gudun kar wannan azabar ta sami. Balan ta azabar lahira. Amma dan jahilci sai mutum ya faɗi wannan magana. Ko wadansu malamai su tsora su inna Allah ghafurur rahim. Ko wadansu malamai su tsora su akan cewa a je a yi umara a goma ƙarshen Ramadan, a je a yi aikin haji. Ka duba ka gani, ka duba rubutun da wani yayi a cikin Weekly Trust cewa kuɗin da ake kashewa tsakanin hajji da umara da alhazai suke kashewa a shekara guda a Najeriya, a umara kawai cikin watan Ramadan ka ya ce ana kashe wajen biliyan 2, naira biliyan 2. Yace kuma 80% na waɗanda suke tafiya su ne sabon su ma'aikatan gwamnati, kuma waɗanda kowa inda za ka haɗa masa albashi na shekara bai sai je umara ya dawo ba. Duk sai ne to daga na suka samu ruwan kuɗi Allah ya daga sama. Su kuma ba na Maryam ba ita ce da aka ce Allah la ta'ala kan huwa min indillahi, kuma ita wadda mutum ce mana haka kuma. Wannan shine rashin gaskiyar da muke ciki a cikin wannan kasa, shi sa ba mu da zaman lafiya. Ko ba yadda za a samu zaman lafiya ta an gyara, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan masu mulki suka yi ha'inci, suka yi rashin gaskiya, sai su ɗauki mutane su kai su umara, su ɗauki malamai su kai su aikin hajji, su ɗauki malamai su kai su umara. Ita haka ake yi. Ba wani bambanci tsakanin kowace jiha da ƴar uwarta. Ka haɗa gaba ɗaya a cikin jihohin Najeriya 36 ba bambanci. Haka ake ɗaukar malamai ko ina ana su tafi umara ko su tafi aikin haji, babu iyaka. Ana ganin idan an yi haka shi kenan ya Allah ne zai ɗauka shi kenan ya riga an gama. In malamai suka je aka leko aka dawo, wai abin da duk suka yi baya ya riga ya wuce, sai ka zo su ɗauka. Wallahi lahira da bayani.
Ina ganin idan masu mulki suna son gaskiya, ya kamata su nemi malami. Masu mulki na da irin waɗanda suke yin gaskiya, neman malamai suke ce ku karantar da mu me laifin mu, karanta mana mai Allah yake game da kaza. Za ka ga wani ce ba na hadisi daga manzo Allah ne, manzo Allah yake dangane da abu kaza. Yawanci masu mulkin da suke masu tsoron Allah da gaskiya. To amma a yanzu matsalar tana da yawa, kuma wallahi matsalar wato kaga da yawa daga cikin malamai suna ciki ba da akwai waɗansu malamai da na gani a umara suna roƙon Allah wani gwamnati ta shirya ya wuce ya tubarci hujjar jiya ba su kujerar umara. Wallahi tallahi wani gwamna kafiri suna roƙon Allah Allah kawai barke saboda ya ba su kujerar umara.
Ai malam, suna ganin da kuma ta ba tun da aka yi a gidan kusan ya biya suna kuma da masa Allah. Ko sa ganin da ke Allah ba.
Wato akwai abin da mutum zai kare mutuncin kansa a matsayin sa na mai da'awa. In gwamna kafiri ya kira ka yazo ba kujera suka na kuma sai ka je ka roƙi Allah gwamna kafiri ya wuce dan me? Ma'ana ya ci gaba da zama kan musulmi yana wulakantar da addinin musulunci, yana cin mutuncin addinin musulunci. Ko in shugaban kasa kafiri ya ba kujera maka kujera kuma shi kenan sai ka roƙi Allah kawai shugaban kasa ya wuce ko abin da an ba kujera maka ko an ba mutum sarauta a Abuja ko a wani. Wato muna cikin kaskanci, kuma kaskancin da muke ciki wallahi yawanci muka jawo kanmu, yawanci muka jawo kanmu. Akwai malaman wani gari kwanaki aka ɗauke sa aka yi su Abuja, suke wa Obasanjo addu'a su zarce. Duk wanda ya gaba dan sai aka wani layout guda aka rinka raba musu fili, sai a raba musu fili a ba su takardar ta filin, sannan a haɗa su da mai saya. Filin da a sabuwar unguwa an keta shi mafi karanci ya yi ara a saye shi miliyan 1,500,000, miliyan 1.5 kenan, sai a saya 600,000 a bashi. A zuba masa kuɗin sai tattare ya bari kasa ɗaura a cikin lafiya ya shiga mota ya tafi da bisi ko sallah ba ya yi a hanya don kawai ka ɗauki masa kuɗi. Wanda rashin hankali da rashin da ne kama dan Allah. Wallahi muna cikin tashin hankali. Dole sai an sami ulama rabbaniyin, malamai rabbaniyin masu jin tsoron Allah, su faɗa mu mulki gaskiya. Ya musu kyauta bai hana su faɗa musu gaskiya ba, ballantana kuma ya musu rowa. Ko ba ta ba, ko ya musu kyauta za su faɗa musu gaskiya. Kyautar daban ko faɗin gaskiyar daban. Kuma ya fahimci cewa lokacin da suka faɗa masa gaskiya ba wai suna ƙin sa ba ne dai shi kansa zatin kansa, abin da suke ƙi mummunan aikinsa ko mummunan maganarsa, sai suke gyara. Suke nan magana ta riga ta ƙare. وعن عائشة رضي الله عنها في قوله تعالى لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم قالت هو قول الرجل لا والله وبلا والله. أخرجه البخاري ورواه أبو داود مرفوعا. An karɓo daga ummuna Aisha Allah shi kare yadda a gare ta dangane da fasaran faɗin Allah ta'ala la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa cikin rantsuwoyin da za ku yi. Qalat tace abin da ake nufi da ayyumin lagwi huwa qawlu ar-rajuli la wallahi wa bala wallahi, shine mutum yake wallahi kaza ne wallahi ba kaza ba ne ba. Wato dai kamar da muka buga misali ɗazu. Akhrajahu al-Bukhari, wannan fassara ta ummuna Aisha Imam al-Bukhari ya rawaito wannan riwaya. Wa rawahu Abu Dawud marfu'an, Abu Dawud ya rawaito shi a matsayin cewa faɗin manzon Allah ne. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان لله 99 اسما من احصاها دخل الجنه متفق عليه. Daga Abu Hurairah Allah ya kare da a gare shi ya ce manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna lillahi 99 isman, Allah yana da sunaye 99, man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Aka ce ihsa'uha yana kasancewa ta hanyoyi guda uku. Kiyaye lafazin su ta yadda za ka furta lafazin daidai. Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Muta'al, ila akhir al-asma. Kana da su har guda 99, lafazin kowanne ka so su tashi da bakinka. Sanin ma'anar kowanne lafazi. Mai al-aziz yake nufi mabuwayi wanda ba abin da yake gagararsa. Mai al-hakim yake nufi mai hikima wanda cikin duk abin da yake akwai hikima, babu wata babu rashin lissafi a ciki. Mai al-ghafur yake nufi mai yawan gafara. Mai ar-rahman yake nufi mai yalwatacciyar rahama. Kowanne ka san ma'anarsa. Balle da na uku, bautata ma Allah da wannan ma'anar da ka sani ta wannan sunan. Idan ka haddace sunan ar-rahman, ba ka neman rahama a wurin kowa sai a wurinsa, don shi ne yake da ita. Idan ka haddace ne al-aziz, a gaban ka ba mai, in kana neman izza sai ka nema a wurinsa. Man kana yuridu al-izza Falillahi al-izzatu billah walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Idan kana neman ilimi daga cikin sunan sa al-alim ne, sai ka ce rabbi zidni ilma, kamar yadda yake da manzon sa rabbi zidni wa qul rabbi zidni ilma. Ba su samu Allah da waɗannan malamin, to shine mutum ya kiyaye su. Kaga da yawa daga cikin mutane sukan ɗauka ka rubuta sunayen sa inda tara ɗinka haddace, shi kenan kana zuwa abu ka ƙaho sai ka shiga aljanna. Ba wannan ake nufi ba. Kiyaye lafazin su daban, sai kuma ka san ma'anar kowane suna, sai kuma ka bauta wa Allah da gargadon yadda wannan ma'anar sunan take. Wannan shine mana hasaha dakhala aljanna. Muttafaqun alayhi, wannan hadisi Bukhari da Muslim rawaito. Menene dangantakar wannan hadisi da Kitabul Ayman? Babu rantsuwa. Dangantakar sa da shi, Ibn Hajar yana nufin cewa yadda zaka rantsu da sunan Allah ya halatta ka rantsu da Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Salam zuwa ga sunaye har 99. An gane ko? Yadda zaka rantsu da Allah zaka yi rantsuwa da dukkan sunan Allah Husna. Shi yasa ya kawo su akan haka. وساق الترمذي وابن حبان الأسماء. A cikin riwayar Bukhari da Muslim a nan hadisin ya takaita man ahsaha dakhala aljanna. Amma a cikin riwayar Tirmidhi da Ibn Hibban kowane irin da cikin su ya koro sunayen a jere, Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik har zuwa ƙarshen 99. Wa tahqiqu, amma bin diddigin zance dan tace shi ya nuna cewa anna fardaha jere sunayen 99 a jere idrajun min ba'd ruwati, ba faɗin manzon Allah ba ne, idraj ne. Idraj ne wani rawi ya faɗi magana su ce ta bi ita da maganar annabi, sai ka ɗauka don magana ɗaya ce. Kamar da lokacin da Abu Hurairah ya rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ummati yub'athuna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalina min athar al-wudu, sai ku fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Kaga maganar fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al min qawli Abu Hurairah la min qawli Rasul. Maganar Abu Hurairah ce, amma sai wani ya ɗauka cewa duka sukan maganar annabi ne. Amma maganar annabi tana takaituwa inna ummati yub'athuna yawm al-qiyamati ghurran muhajjalina min athar al-wudu, a nan maganar annabi ta tsaya. Amma fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al hadha mudraj. Wannan shine al-idraj fil hadith. Al-idraj qad yakunu fi sanadi wa qad yakunu fil matan. Ta iya a sami idraji a cikin matanin hadisi, ta iya a sami idraji a cikin sanadi. To wannan koro sunayen nan har 99 a jere da juna idraji ne, sai daga cikin marwaita ne ya kawo hakan, amma ba manzon Allah ne ya tsara su ba. Dan haka kaga hadisi ne da yake. Ibn Kathir ya kawo shi ƙarƙashin fassaran faɗin Allah ta'ala walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun. Ya kawo wannan hadisi riwayar Tirmidhi, wannan hadisi ne wanda yake da'ifi. Kun gane ko? Don haka mutum idan ya bi diddigin ayoyin Alqur'ani, ya bi diddigin hadisai ingantattu, zai iya samun 99 ɗin a haɗe, kamar yadda Sheikh Muhammad Salih ibn Uthaymeen yayi, ya ciro su haɗa su wuri guda a cikin littafin sa, wato Qawaid al-Musla, al-Qawaid al-Musla. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من صنع إليه معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء. Wannan hadisi an karɓo daga Usama ibn Zaid, ya ce manzo Allah ce man suriya ilaihi ma'ruf, dukkan wanda aka aiwa wani alkhairi, ma'ruf ana nufin al-ihsan, dukkan wanda aka wa wani ihsani, ihsanin zance, ihsanin magana, ihsanin aiki, mutum ya maka ihsani ta fuskar magana, ya maka ihsani a aikace, da kana misali sai ya ce wanda ya masa wannan ihsani jazakallahu khaira. Manzo Allah ce idan ka ce masa haka faqad ablaga fi sana'i, hakika ya zo fa wajen yabo, ma'ana ya dace, ya gamsar wajen yabo. An gane ko? Wato ana so idan mutum ya maka alkhairi ka ce ne jazakallahu khairan, ma'ana Allah saka da alheri da muke faɗa da Hausa. Al-Imam San'ani yake cewa wannan hadisi da Ibn Hajar ya kawo a nan bai da alaka da wannan babu, ya kamata ya kai shi cikin Kitabul Jami'i fil Adab, a can yafi dacewa. Amma menene dalilin sa na kawo shi nan gurin bai bayyana ba a wajen masu sharhi hikimar da ke kawo wannan hadisi a wannan babu, don bai da alaka da babu. Akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban, hadisi ne sahihi. وعن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن النذر وقال إنه لا يأتي بخير وإنما يستخرج من البخيل، يستخرج به من البخيل، متفق عليه. Wato hadisan da ya wuce su akan gurin dukkanin su hadisai ne da suke magana akan rantsuwa. Hadisan da zai shigo yanzu su ne hadisan da suke magana akan bakanci. Ina jin mun fahimci dai hukunce hukuncen rantsuwa din da kashe kashenta. Abin da yake mai muhimmanci a babin rantsuwa, ka gane cewa ba a rantsuwa da sunan kowa sai sunan Allah, domin rantsuwa da sunan wani wanda ba Allah ba shirka ne, ko da ko annabi ne.
Ba wai ta haka annabin ba ya da girma ba, annabi yana da girma sallallahu alaihi wasallam. Shi ne mafi falalan mutane, shi ne shugaban halittun Allah gaba ɗaya. Amma shi da kansa ya hana a rantsuwa da shi. Za ka rantsewa da sunansa ya zama saba masa kuma saba wa Allah nan take. Da haka ba daidai ba ne. Ko da mala'ika Jibril mutum ba zai rantsa da shi ba, nan tana mutum ya rantsa da wani shehu ko wani wali. Da wannan cikin rantsuwa wanda take da talatu ba. Sannan duk wanda zai rantsa da Allah ya tabbatar gaskiya zai faɗa. Dan idan mutum ya rantsa da Allah kan ƙarya kaga ta zama yamin da da kuma irin narko na azaba da manzon Allah ya faɗa shi. Har ya ƙirga su daga cikin kaba'ir. Allah ya tsare ni. Ina ga sai mu dakata nan mun ko saboda za a yi wa'azi da dare ko?
Ana sa da wannan hadisin malam na cewa jazakallahu khairan.
Eh. Mm. Eh.
Tun da yanzu ka ɗauki babin gaba ɗaya an hana mu sake rantsa da wani ba Allah ba, karanta da wani ba Allah ba shirka ne. Lokacin da ake masa sakamako talabul jazai min gairi lai.
Eh, to amma babin na rantsuwa ne, babin na bayani sai ka ake ko bayanin rantsuwa.
Bayanin rantsuwa da wani ba Allah ba.
Mm. Rantsuwa da na ba Allah, amma ba dai sai an kalla babin ba. Bayanin yaya ake rantsuwa da me ake rantsuwa da ko me hukuncin rantsuwa. Ai ba da alaka da nan, sai mutum ya tayi ne dogo. Yanzu kai dogon tawili ne ka ba da wanda ina da sai mu dakata haka, a kira sallah da mun sai mu ansa. Eh, a kira sallah tukuna ko haƙuri, kira sallah tukuna. Kira sallah tukuna.
Tambayoyi na farko sun shafi karatun jiya ne, cewa ina hukuncin yin wuni da mata ke a ranar 7 ga haihuwa.
Wato mata su taru a wajen yini a ranar haihuwa ba sunna ba ne, ba mustahabi ba ne ba. Idan babu wani munkari a cikinsa, matsalarsa a ce masa ja'izi, abin da in an ga dama a yi, in an ga dama a ƙi. Amma idan akwai idza sahabahu munkar min munkarat, to nan gurin kuma zai iya zama haram. Ta yaya za a samu munkari a ciki? Kamar a ce akwai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a wajen, akwai cakuɗuwar maza da mata a wajen, ko akwai nuna wa juna alfahari tsakanin su mata ƴan uwansu, ko akwai ɗora nauyi ga wanda ba ya da halin yin hakan, a ce dole ko bashi sai ya ci dan ya tara waɗannan mata a yini guda ya ciyar da su saboda an yi haihuwa a gidansa. Kowanne daga nan munkar ne. Matuƙar an nuhunta wannan to sai ya zama haramun kenan. Amma kawai in an ɗauka cewa za a taru ne a yi barka kowa ta tafi ta dole ta tafi kenan. To amma in dai akwai waɗancan munkarat ko waɗanda suka fi su muni ko waɗanda suka daidai da su, to wasu kai shine rashin yin sa, wato sai zama haramun kenan.
Yaya tsarin yadda ake walimar suna take? Shin ya halatta maza su yi, mata ma su yi?
Babu wani bayanin cewa idan an yi wa mutum haihuwa ya walima. Ta fuskar sunna bai tabbata ba cewa annabi ya yi walima bayan an yi masa haihuwa. Amma malamai ne suke ilhaƙin walima ta haihuwa da walima ta aure. Walima ta aure ita sunna ta tabbatar, sai su yi kiyasin halaccin ta a wa su yi kiyasin halaccin walimar haihuwa akan ta aure, kamar da Imamu Nawawi ya nuna. Ba ka ba ce ba an yi maka haihuwa sai kawo walima, domin kun ga walimar aure wajibi ce bisa ga ra'ayi mafi ƙarfi, wajibi ce tunda manzo Allah ya ce aulim walau bi shatin, sai da idan mutum bai ba za a ƙirga cewa yayi laifi in yana da hali bai ba, ko ba da hali sunna ta nuna yan uwansa su masa karo karo yayi, a yi masa ihsani, wancan ya daho wani abinci a gidansa, wancan ya daho, wancan ya kawo kunun zaki, wancan ya kawo zaƙwaro, wancan ya kawo lemo, wancan ya kawo dabino, a har haɗa dai a yi wani abu. Makwabtansa dangi ya kamata su ko da shi baya da hali, yadda sunnar Manzon Allah ta nuna kenan. To amma ta aure ba ta haihuwa ba yi wannan maganar ba. Na'am.
Tambaya na shine, kamar mutum ya yi training na police, sai aka ba ku takarda kuma kuka cika a rubuce cewa kun ɗauki alkawari za ku yi gaskiya. To malam, yaya yanayin wannan rantsuwan take? Sai kuma za ku taru ku rantse da baki, yaya in mutum bai amsa ba?
Wannan za ta shafi wani ɓangare na karatun gobe, domin da rantsuwa da bakance suna da alaka da juna. Akwai abubuwan da muka karanta yau, abubuwan su ba zai fito ba sosai sai in mun karasa waɗannan hadisan a gobe insha Allah. Saboda haka mu ƙyale wannan tambayar gobe sai mu dora ta kai bayan mun ji hadisan da suke magana akan bakance ko mutum ya rantsa kan wani abin da daga baya ya zo ya ga ba zai yi shi ba. Ban da wannan.
Wannan dangane da wannan bayanin ta wajen walima ɗin wasu malamai suka ba da fatawa cewa kamar yadda namiji zai yi walima, lalle ya ji mace ma ta yi walima.
Sani. A'a, wanda annabi ya ce walima shine miji.
Dan manzo Allah ya ce da sahabin da ya aure aulun walau bi shatin, ba a ji kuma annabi ya kira amarya ya ce sai kai ba. Miji ne zai walima. Amma ita amarya idan ta tara kawayenta suka ci abinci ko a gidansa ko a wani wannan sai mu ce masa ja'izi idan ba munkari a ciki. Ja'izi halal idan ba munkari a ciki, wato babu wata barna ciki. Amma ba za mu ce wai daidai yake da walima ta wadda maza suke ba, dan ba mu da hujjar da za mu iya kawo kan wannan. Duk aure da annabi ba wanda bai walima ba, kuma duk cikin matan da aure babu kuma da maza ita matar ta kira walima. To shi ne biki suke kenan. Kuma abin da muke cewa idan babu wani munkari, yanzu mu kaddara matan sun taru a cikin gida su kadai, sun zo sun ci abinci, da an ci abinci kowa ya tafi, yadda ba Hausa ke cewa bayan ci zama tsegumi. To sun zo ci ba haka dace ba, waɗansu sai an yi kaɗe kaɗe, waɗansu sai an yi waƙe-waƙe, dan sai an yi tayi da gulma da wata, ana kallon da wace ce ta zo da tamfa mai kyau, wace ce da wata zo tamfa mai kyau ba, ko ba haka ba, da tsegumi da gogorin ma duk zaka yi samu a wurin su. Amma akan samu waɗansu waɗanda su kuma kila yanayin gidan akwai tarbiyya da kula da ya kamata, saboda haka ba za a yi wannan shirman ba. Dama an riga an shirya abinci, idan an zo kawai za a ci abinci, kila ma wata ta tashi ta yi wa ko ta faɗakar su yi tafiya su. Wannan sai mu ce ja'izi ne idan an yi ya halatta, in ba a yi ba babu komai a kai. Amma wancan fa wanda miji zai shi wajibi ne, ku gane wannan bambanci. Wannan da muka ce ja'izi idan babu wani munkari a ciki, amma da zarar wani munkari ya shiga ciki fa ya zama haramun kenan.
Malam, wani lokaci masu jin kan za a ɗaura auren.
Ka dai mun riga mun ga maka magana, ka dai fahimci tambayar, ba sai mun tafi wani ɓangare za ka ba.
To malam, ana iya ba da kuɗin abinci a yini a madadin abincin, wato wajen kafara kenan?
No.
Mutum ya kimanta kuɗi ya bayar.
A ba za ka kimanta kuɗi ba. Ko da ko kuɗin da za ka ba su ya fi ƙarfin wanda za su ci abincin, muƙaddara ka ba su kuɗin ci abincin kwana goma goma, bai kai ka ba su abinci ba, dan abinci shine makasud. Kamar da zakatul fitr ne, ba za ka ba da kuɗi a madadin ta ba, domin ciyarwar ita ce al-maqsud din. Dan ya tafi kafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga dole sai ciyarwar ita ake magana, al-it'am din shine al-maqsud bizzat, ba wai kuɗi ba. Shi yasa duk ababen da aka ce ciyarwa ne za a yi, kamar yanzu misali ragon suna ciyarwa ne, kaga ragon za ka yanka, ba a yarda ba ka kyautar da kuɗin, ko da ka kyautar da kuɗin rago 10 da su kai ka yanka rago ɗaya wasu lala, ka ba sai ka maka manoyin ragon suna hakika ba. Haka in ka ɗauki layya, ko da za ka ɗauki kuɗin raƙumi 100 ka bayar kyauta a madadin ka yanka rago ɗaya, bai kai wannan ba, dan ba ka da falalan maka layya, dan ciyarwa ita ake buƙata. Na'am.
Malam, kamar yadda aka yi maganar ciyar da miskinai na kafara, to sai ka kasance kafara rantsuwa uku ne a kanka, da ka iya tara miskinai guda 30 sai ka ciyar da su?
Ya halatta.
Malam, game da tambayar da aka yi maka jiya ta hajjin mai takaba, to shin ba za ta fita waje ba ne daga gidanta sam har sai ta gama takabar, ko kuma akwai adadin lokacin da za ta yi sannan ta fita waje?
Har sai ta gama ta ba. Da nassin Alqur'ani ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, wata huɗu da kwana 10 ba za su fita ba, ko makaranta ba ta je ba, ina an ce ba su je aikin haji ba.
Idan ya kasance mutum ya yi rantsuwa kuma yana so ya yi kafara, sai kuma gashi ba shi da sukunin ciyarwa da tufatarwa, kuma yana da ciwon ulsa, ya zai?
Abin yana a kansa har ya samu sukunin ciyarwa. In ya samu sukunin ciyarwa sai in bai samu sukunin ciyarwa bai samu sauƙi na ulsa ɗinsa sai yayi. Mai ulsa ai kan dan samu hutu wani lokaci ya samu sauƙi har ka ga lalama azumin da ke kansa. To haka zai gama da wancan ma, ba za a ce an yafe masa gaba ɗaya ba.
Mutum ne ya saki matarsa da ciki, kuma kafin ta haihu sai mijin ya rasu, dama kuma yana cikin rashin lafiyar ya sake ta, kuma ita sai ba ta yi masa takaba ba har ta haihu. Shin tana da laifi ko babu? In tana da shi, yaya za ta yi domin Allah ya gafarta mata?
Lokacin da mutum ya saki matarsa tana da juna biyu, kafin ta kai ga yin idda ta kammala, dama idda ta shine ta haihu, kafin nan kuma sai ya kasance ya mutu, kaga ta kaba ce a kanta. Duk da haka har yanzu ta tafi daga cikin ta kaba shi na haihuwarta. Daga lokacin da ta haihu shi ta riga ta fita daga cikin takaba. Da haka tana jin labarin mutuwarsa, Sai kawai ta yi niyyar shiga cikin takaba, kai tsaye ta shiga takaba, domin takaba din shine nisantar ado. Ba za ta yi wanka da sabulu mai kanshi ba, ba za ta shafa mai mai kanshi ba, za ta shafa turare ba, ba za ta yi kitso ba, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta rinka sanya kwalli ba, har sai ta fita daga takaba. Nisantar waɗannan ababen shine takaba, da niyyar neman kusancin Ubangiji, tunda ibada ce. Da ta haihu shi kuma ta riga ta fita daga takaba kenan. Wannan shine hukuncinta. Idan ya kasance ta zauna ta ci gaba da yin adanta, to kaga ta saba wa Ubangiji kenan. Haihuwar ta fitar da ita da takaba, sai dai ba ta nuzunci abin da ya kamata mai takaba ta nuzunce shi ba, shine na rashin ado da kaza da kaza da aka lissafa, wanda wannan tsakaninsu da Ubangiji sai ta yi da istighfari domin Allah ya ce mata.
Malam, don Allah ina son addu'an da ake yi a da ake yin ta idan mutum ya yi sabon abin hawa kamar mota ko mashin da dai sauran.
Wallahi ba ban san ta ba. Ta yin sabon abin hawa ake dan ka sabon abin hawa ga suke bantacciyar addu'a da za ka yi. Gaskiya ban san ta ba in ba akwai ta. Abin da na sani shine kawai gamammiyar addu'a sai idan mutum zai hawa abin hawa, wanda zai bismillah ya hau. Bayan ya hau ya kabbara sau uku kuma ya ce subhanallahi sakhkhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Doki zai hau, jaki ne, alfadari ne, keke ne, mota ce, mashin ne, haka zai hau. A kullum in zai hau ya yi bismillah. Wannan shine fa abin da sani, amma a ce ga wata keɓantacciyar addu'a ta sabon abin hawa, wannan ban san ta ko
Wannan kuma roƙo ne. Sai malam, don Allah ina son ka gaya mun bookshop ɗin da zan iya samun wannan littafi. An nihayatu fi garib al-hadith li Ibn al-Asir.
Ibn al-Asir.
Ay Asir.
Wallahi ban sani ba.
Eh to in kana da shi to.
A ina da shi, amma ni ba sayarwa nake ba. Amma inda za ka same shi shine ko ban sani ba. Kila ka same shi a kasuwar Kurmi a Kano, inda suna kawo littattafai yanzu da yawa.
Eh to me yiwa rubutun ka bai kyau ba ko kuma
Na'am. Game da mai
Da dama za ka ga mutum ya rantsa gaban alƙali.
Eh.
A tabbatar masa da abin da ya rantsuwa a kai.
Eh.
Bayan kwana biyu sai taɓin hankali haka same sai da alƙalin kuma ya ɗauki wannan abin ya mayar wa wancan da kaya. To shi ne nake tambaya akan a shari'ance hakan yana da wani abin a shari'ance.
Yaya mutum ya rantse akan abu aka ɗauka aka ba shi a matsayin haƙƙinsa, sannan daga baya sai rashin lafiya ta kama shi ko motsuwar hankali ta kama shi, kuma sai a ƙwace?
A tambayar da yake shi za ga mutum kamar mutane biyu ne, wannan ya ce nasa ne, wannan ya ce nasa ne. Sai alƙali sa koran shi wanda ake ikirarin akan cewa shi wanda ya kamata ya rantse in ya rantse sai aka bar masa kaya. Bayan ɗan kwanaki haka sai taɓin hankali ya same sai da kamar yadda aka ɗauka al'adance yawanci alƙalan za su ce saboda wannan rashin lafiyar taɓin hankalin da ya samu kayan ba nasa ba ne, za su ta ɗauka a mayar wa wancan.
Wallahi ban samu hukuncin ba. Ban samu hukuncin ba. Yanzu na ana yin wannan kamar da kuka da haka ne? In dai mutum ya tabbata ya rantsuwa da ya zama haƙƙinsa, ba wani dalili na ƙwace kuma a bai wani haƙƙinsa. In rashin lafiya ta same shi sai dai a karɓa a riƙe masa, a sanya waɗansu majibinta al'amuransa su wakilce shi akan dukiyarsa.
Ina tambaya game da lahiya. Kamar yadda wani sukan yanka naman lahiya, sukan yi lahiya sun yanka rago ko awakai, sai masu sayan fata su kai tabarma suna ba su tabarma suna shafan fata suna halatta.
Mun faɗa tun zai kuwa bai halatta ba.
Bana da yake ba.
Bai halatta ba. Na'am.
Na farko a kan rantsuwa ɗin ne, sai kasance abu ya haɗa kamar da aure haka. To saboda girman rantsuwa da ya mai mai za a ba da wannan rantsuwa. Saboda girman rantsuwar nan in ka fahimci abun gaskiya ne za ka yadda kan abun ko kuma akwai abubuwan da kana ganin zai janye ma wani abu ne za ka samu da kawai.
Ma'ana ka san abu gashi gaskiya ne, amma ka rantsuwa ce ba ta sanyi. Haka aka hujja na mutum ya ƙi rantsuwa in yana da gaskiya. Wato da dama daga cikin mutane sukan ƙi rantsuwa wani lokaci da shi suna da gaskiya. Wannan ba daidai ba ne ba. Don abin da yasa aka ce a yi shari'a don a tabbatar da gaskiya ga mai ita, a tabbatar da ƙarya ko kuskure ga mai shi, wanda wannan babu ne daga cikin babuka na al'amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Da shi ne ake samun adalci a ban kasa. Don Ubangiji ta Allah ce wala daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard. Ba don irin wannan ba da fasadi ya game kasa. Domin rashin bangar ka sai sa ba wancan gaskiya tare da ba da ita. Wannan ya zama an ƙarfafe shi akan barna, gobe ma sauke, jibi ma sauke, har mai da abin sana'a. Ka taimaka wajen fasadi ya faru. Amma in ka rantse ta yadda aka zo aka ƙwace abin aka tabbatar da ƙaryarsa aka yi masa hukunci, kaga ka kawo wani abu da yadda za a rage faruwar fasadi a ban kasa. Wannan shine abin da ke.
Sallar Juma'a ta kasance ka samu tafiya ne. To idan har ta kai za ka kawo raka uku ne ko biyu za ka yi?
Mutum a sallar juma'a ya same to dai ta raka abu da zai kawo.
Tafiya.
Domin duk mutumin da bai riski ruku'i ba to bai riski sallah ba. Wanda ya riski ruku'i na ƙarshe kafin liman ya dago shi ma yayi to ya riski sallah. Kaga in a sallar juma'a ce ka samu limamin cikin ruku'in ƙarshe kai kabbara kai ruku'i sannan ya dago ka dago bayan sa, kaga raka'a ɗaya zaka cika. Amma idan ya dago daga ruku'i ne daga cikin raka'a ƙarshe sannan ka zo ka shiga sallah, abinda ka amfana da shi kana da ladan jami'i amma baka da juma'a. Za ka shiga da niyyar sallah azhar, in liman ya sallama ka kawo raka'a huɗu.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ana wani lokaci a hadisi za ka ji sahabbai sun ce manzon Allah bi abi an
Wannan ba rantsuwa bace ba. Fadin sahabbai bi abi anta wa ummi suna nufin mun sa ka kamanto fansar mahaifanmu gaba ɗaya. Abin nufi matsayin ka a wurin mu ya kai matsayin da inda mutuwa za ta zo ta ba mu zabi tsakanin ta ɗauki mahaifanmu ko ta ɗauke ka, za mu gwamnati ta ɗauki mahaifanmu kai ka rayu. Abin da suke nufi da wannan zancen kenan, amma ba rantsuwa bace ba.
Sai na biyu, mutum ina zaune a lokacin idan ne sai ka tafi makaranta, sai na ce wallahi ba zan je ba. Kan na har sau uku ne rantsuwa sau uku. To idan na je sai yi kafara sau uku ne ko?
Rantsuwa guda uku lokaci guda, ta farko ita ce rantsuwa guda biyu da ta uku da ta huɗu dukkan tauhidi ce, tunda kan matsala ɗaya ce. Saboda haka kafara ɗaya mutum zai yi kenan. Waɗannan takardu ne guda biyu. Takardar farko wanda uwa ne yake shelanta min cewa yana sanar da cewa yana ƙauna ta dan Allah. Ina fatan ubangijin da ka kaunace shi dai shi ya kaunace ka. Manzo Allah ce idan kana ƙaunar mutum ka faɗa masa. Sai kuma idan wani ya ce ina ƙaunar ka dan Allah, sai ka ce ahabbaka Allah allazi ahbabtani min ajlihi. Wato Allah da ka sani dan shi ina maka roƙon kai ma ya so ka. Wannan kuma takarda ce doguwa, abin da dai wanda ita ya rubuto ko da ke faɗi sunansa ba. A jumlace abin da takardar ta kunsa cewa yana faɗakarwa ne ga nau'ikan mutane guda biyu. Nau'ikan mutane na farko, ɗalibai waɗanda suke halartar wuraren da ake karatu daban-daban, cewa su rinka jin tsoron Allah, tambayoyi idan za su yi, su yi tambayoyi na neman su fahimci gaskiya don su yi aiki da ita. Ba ta ɗauko wata matsala da aka tattauna ta akan wurin karatu mutum ya kawo ta wajen wani karatu don a faɗi kishiyar abin da ya sani ko don a yi wa wani malami cikin malamai raddi. Ya ce da yawa akwai ɗaliban da suke haka, wanda in har sun zo ma wurin karatu suka yi tambaya kan abin da wani malami ya faɗa, aka faɗi kishiyar abin da wannan malamin ya faɗa, sukan tashi cikin murna da jin daɗi, an yi raddi ga wani ko an yi kaza ga wani. To gaskiya yana ko wannan kuskure ne mai girman gaske. Ko mai irin wannan ya nuna ba da kyakkyawan niyya neman ilimin da yake ba dan Allah yake ba. Duk wanda zai zo nan wurin karatun ya kawo tambayar da ta shafi wani malami dan a ba da ansa akan wancan malamin kishiyar abin da ya faɗa ya ji daɗi, to ya tabbatar ba dan Allah yake ba. Haka duk wanda zai je wajen wani malami dan a yi raddi kan abin da aka faɗa a nan ko aka faɗa a gwamnati ko aka faɗa a dukkan wani majalisi na Ahlus sunna, a yi raddi ga wannan ya ji daɗi, shi ma tabbatar ba dan Allah yake ba. Mai dan Allah yana neman ina gaskiya take bi ta. Ba daga cikin sharaɗin bin gaskiya shine idan na faɗa abu 100 sai ka yarda dukkan 100 ɗin sannan ka bi gaskiya. Idan cikin 100 ɗin nan ka ajiye mun 99 ka ɗauki ɗaya, ni ba kai mun laifi ba. Matuƙar ka ajiye 99 ɗin dan kana da gamsuwar cewa kuskure ne, kuma ka yarda da wannan guda ɗin kana da gamsuwar cewa gaskiya ne. Inda za ku zama kuskure ya kasance ka yarda da 99 bayan ka yarda kuskure ne, amma kawai dan kana so na ka riƙe. Ko kuma ka jefar da wancan guda ɗaya ka tabbatar daidai ne amma dan kana kila kawai ka jefar da shi, anan shine kai kuskure ne a wurina. Ina fata kun gane bambancin guda biyu. Wato idan mutum yana yin abu dan Allah bai damu da cewa sai duk wanda yake son gaskiya sai yake mutane su bi gaskiya din, ba shi ake ba mutane ake wa biyayya ba. Mutumin da shi kadai ake wa biyayya kuma rashin masa biyayya take zama tabewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya faɗin magana ta daidai, zai iya yin kuskure, kamar yadda Imam Malik ya faɗa Ibn Anas, ya ce kullu yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabr. Kowane mutum ana iya karɓar wata maganarsa in ta dace da daidai, a jefar masa da wanda ba ta dace da daidai ba, sai ma abokin wannan kabarin, sai na kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka ɗalibai waɗanda suke bibitar wuraren da ake karatu su yi yawo da fatawa daga nan zuwa can, daga nan zuwa can, kamar da wannan bawan Allah ya rubuto. In har akwai masu yin wannan din da irin wannan manufar, to fatan da muke musu su yi ƙoƙarin su gyara niyoyin su tsakanin su da ubangijinsu, dan abin da suke ba alkhairi ba ne ba kuma taimakawa addinin musulunci ba ne ba. Ba ka ya kamata su lura da wannan. Sannan kuma ya ja hankali akan cewa yana da kyau dukkan malamai da za a yi wa fatawa su rinka lura da fatawoyin da waɗanda suke yin fatawa din suke yi.
Wanda aka gamsu cewa mutumin da yake yana neman gaskiya ne, yana neman ya fahimci gaskiya ya bita an sa masa. Wanda aka cewa a cikin fatawarsa akwai ƙoƙarin musguna wa wani ko shiga haƙƙin wani ko haddasa fitina tsakanin mutane, kawai a kaucewa fatawarsa. Wannan shawara ce mai kyau. Ni kila matsala ta shine ba a nan yake zaune ba dindindin, wata rana yana, wata rana ba da ne. Shi yasa jiya lokacin da kuke tambayoyi nake cewa ku ji tsoron Allah ko ku zurma ni, ina ko wani abu a ƙasa ku faɗa mun gaskiya. Wadanda suka ce babu ko ba ka kai ba. Saboda haka kaga kai tsaye abin da mutum ya fahimta cikin tambayar da aka masa shi zai faɗa. Kila ya kasance ka fahimci ba daidai ba. Wannan kila abu na shine kasance ko abin da yasa na fahimta ka shine kasance ba a nan nake dindindin ba, mai san me kuma tattauna ba na nan ba. Da haka lokacin da na zo ina magana ne ni kai tsaye cikin abin da na fahimta ƙarƙashin Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kan abin da nake ganin in ka tambaye ni idan ina da wani magabaci akai da ya riga ni, shine wani, shine wani, shine wani, ga hujja kuma ga dalili, wannan shine magana kawai. To amma gaskiya kan ba daidai ba ne ba wanda za su rinka yawo da irin waɗannan fatawoyi da sauransu. Kuma akwai wata ka'ida da na gani wajen malamin mu Dr. Ahmad, idan ka ce malam wani ya ce kaza, sai ta yi ka ƙarfi zancen, ba zan ba ka ansa ba. Inda ka ce me hukuncin kaza, kawai kai shi kenan. Amma malam wani ya ce kaza, ya ce kaza, to kai ko me naka ra'ayin? To ba zai taɓa ba ka ansa wannan ba. Musamman idan malamin da kace ya ce kaza ɗin nan yana nan da rai an san shi. Kila in wani magabaci ne, Imam Malik ya tafi kan kaza, Imam Shafi'i ya tafi kan kaza, zai ta yato maganar Imam Shafi'i Malik ya saba masa, ko maganar Imam Malik Shafi'i ya saba masa, ko wani ya saba kaza, ga hujjar wani, ga hujjar wani. Amma wani malami a garin sa a lokacin sa ka zo ka ce masa ya ce kaza kan wata fatawa, abin da na sani a wajen malam ba zai taɓa baka wannan ansar ba, kuma zai maka faɗa akan ta sosai da sosai. To kaga wannan shine ladabi da ya dace kuma a tafi da shi akai. To dan saboda haka lalle ya kamata ƴan uwa mu ji tsoron Allah cikin abubuwan da muke, mu sani cewa kowane irin motsi namu Allah zai tambaye mu ranar tashin kiyama. Da haka ya kamata mutum ya kyautata niyyar sa tsakaninsa da mahaliccinsa. Allah ya kiyaye mu. To daga kai shi kenan kanka za mu tsaya.
Na tambaya na kai jiya.
A saurara da Allah. Ina jin ka.
Kan da aka yi jiya dangane da kan batun na gadi. An yi tambaya akan cewa yanzu ba a ba wa musulmai, akan ba wa musulmai masallaci. Amma yadda na fahimci hakan da ka bayar, idan sun kwamitin masallaci za su ba wa wanda suka cancanta kamar musulmai. To amma matsalar yanzu abin ba wai yana kaiwa ga wasu musulmai ba, su masallatai ya su suke nema wasu ayyukan yau da kullum. Har ya dawo kowace unguwa za ka ana sanarwa a kawo fata masallaci. To ne ya cancanta da kaiwa masallacin da kuma ba wa wakilan da ake tare su masallaci?
Ya fahimta ta kai fatar layya a masallaci wato ba ta zama laifi. Domin idan an kai ta masallaci din akan yi amfani da su da wajen wani ayyuka na musulunci. Domin a ɗabi'ance dama ita fata ba ci ake ba, ko makasudi na layya wanda abin da ake so a ciyar da talakan shine abin da ya shafi nama, dan shine ake ci. Da haka ake cewa fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Kaga at'imu ɗin nan lafazi ne da zai auka akan abin da ya shafi dukkan dangin abin da ake ci, nama ko kashi ko dukkan menene. Amma ba a faɗawa kan fata sai dai in an yi masa dogon tawili, kamar akwai waɗanda al'adar garin su shine wannan fata din a babbake ta a dafa ta. Idan haka ne to kaga a nan gurin in a urbin mutanen gari fatar ma cinyewa ake, to kaga irin wannan garin ba za ka yi fata masallaci ba. Amma idan al'adar mutanen gari fata ɗin nan wato sarrafa ta ake ta wata hanya, talakan zai iya sayar da ita ne yayi wani abu da ita. Haka an kai masallaci za a iya sayar da ita a wani aikin masallaci da ita wanda ya shiga cikin fi sabilillah, wannan babu wani lafiya. Wallahu a'lam. Sai mu tabbata haka sai Allah ya kai mu yammacin gobe ko. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.